Assalamu alaikum masu kallon tashanmu da masu sauraron tashanmu mai suna Hankaka Hausa TV. Wannan tasha takan kawo muku shirye-shirye wanda za su gamsar da ku kuma su tunatar da ku. A yau ne muka samu labarin gwamnatin ƙasar Najeriya ta tallafa wa al'ummar da ke zaune a ƙasashen da ba sa cikin kwanciyar hankali da motoci don dawo da su ƙasashensu. Al'ummar sun yi farin ciki sosai, sun kuma yaba wa gwamnatin Najeriya domin irin tallafin da ta yi musu don kasancewarsu cikin wani shiga wani yanayi wanda ba za su iya misalta irinsa ba. Hakan ne ya sa suke wa gwamnatin Najeriya addu'a da fata na gari.
Salamu alaikum jama'a, yau daɗi nake ji sosai da sosai da sosai. Mun saba kawo muku labaran baƙin ciki, yau labarin mai daɗi ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Farko dai muna wa Allah godiya, sannan muna muku godiya, muna wa kowa godiya, muna wa gwamnati godiya. Allah ya ji kukanmu, mun gode sosai. Wayanda suke border suka makale a Egypt, yau da safe na ji an ce an tura wani ya je ya ɗauko su, ya kaman karɓe su as baƙi, wani ya je ya musu process ɗin su tsallaka border Egypt kenan. Wayanda suke Khartoum kuma alhamdulillah tun safe motoci suna ta zuwa, motoci 20.
Ga ta can.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu,
Mu je, mu je, shaf shaf.
Biyar,
Shida.
Bakwai, takwas, tara, 10.
Mu matsa, mu matsa, mu matsa.
12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ta 21 tana baya can zuwa.
Sa baya saboda ka a hayaniya, ka a cunkoso, sai aka rarraba su according to state.
Kowane state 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 ne, kowane state an wawware musu. To ɗazu dai kafin motocin su shigo da yawa an ba wa Kano mota uku. To yanzu sun ƙara shigo an ƙara musu mota biyu, ta zama mota biyar kenan. So tsarin da aka yi shine kowane state za a ba su mota. Za a ware musu adadin motocin da za su iya biye su. Ga mutane nan dai a inuwa saboda zafin rana take. Ga su nan duk ga kayan mutane nan a rana. So wa'inda state ɗin da ba su da yawa, wanda ba su iya cika mota ba, sai a haɗa kamar state biyu uku haka, ƙananan state state wanda ba su da yawa.
Da yawa su ma takaru da an so a samu problem da su shine wanda suka je Sudan, 'yan Najeriya tun da ba su da passport, ba wani official abu ba, su ma an ba su bus biyu duk dan ka a hayaniya. Na ji daɗi sosai sosai sosai. Yanzu ma har zancen da nake muku suna cikin mota sun taho.
Alhamdulillah, Allah ya kira mu a cikin mota, yanzu za mu tafi, za mu kama hanya, ba dai gama shiga motan ba.
A kalau kallon muna tare kenan. Masha Allah.
Daɗi alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi, su ma 'yan can sun ji daɗi.
Kice.
Ina murna sosai sosai, ina jin daɗi.
Kwanakin da muka sha cikin tsanani da ɓacin rai da godiyar Allah, Allah yau ya kawo mu ƙarshe insha Allah, yanzu za mu tafi zuwa
To alhamdulillah. To malam, me zaka ce?
Mu dai ba abin da za mu yi sai dai mu gode Ubangiji da Allah ya kawo wannan motoci lafiya.
Daɗi kai, ya Allah ka sa labarin nan ya ƙare a haka, babu wani matsalan da za a sake samu. Mun gode, mun gode a maka Allah, mun gode, mun gode gwamnati, mun gode, mun gode muku ku da suka yi ta reposting kuka sa duniya ta ga halin da muke ciki. Alhamdulillah.